Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddarata kashi na 52 na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan mintuna kaɗan ta sake komawa ta leƙa, sai bata ga Hajja ba. Wani ajiyar zuciya ta sauke ta wuce ɗakin da Jidda take. Tana cire uniform ta same ta Ramla tana jingina da ƙofa ta ce, "To Anisa ta miki wani abu ne da ba za ki je gidan nata ba, Jidda?" Jidda ta ki kallonta ta ce, "Bata mun komai ba, kawai dai ba zan je ba ne." Ramla ta ce, "Amma ai na ce idan ma kin raka tan za ki iya ƙin shiga ki yi tsayuwarki a waje har ta fito." Jidda ta ce, "Ƙofar gidan ma ba zan iya tsayawa ba." Murmushi kawai Ramla ta ta juya ta fita daga ɗakin. Ranar Juma'a da daddare Anisa na zaune a falo downstairs bayan magariba tana kallon wani Indian series tana shan fruit salad. Ta ji taku ana saukowa downstairs ɗin. Ɗaga kai ta ta gan shi yana saukowa, lokaci ɗaya ƙamshinsa ya baza kowane lungu da saƙo na falon. Kafin ta ce komai ya ce, "Har yanzu baki sallah ba, Anisa?" Ta ce, "Na sani. Ina za ka je da daddaren nan haka, kaftin?" Ya shafa gemunsa ya ce, "Wajen budurwata." Ta yi wani dariyar da bata shirya ba ta ce, Kar Allah ya nuna min wannan baƙar ranar. Ni fa ka san wani abu, kaftin?" Yana saukowa ya ce, "Sai kin faɗa." Ta ce, "Wallahi duk ranar da yau aka ce da gaske ka yi wata budurwa, Allah zan ka iya kashe koma wace ce har lahira, sai dai ni ma a ɗaure ni." Yana kallon ta bayan ya sauko a falon ya ce, "To duk ranar da aka ce na yi wani auren fa?" Ta kalle shi kamar ba za ta ce komai ba don gaba ɗaya mood ɗinta ya canja, sai kuma ta ce, "Wai ka auri wata matar a duniya bayan ni?" Ya ce, "E." Wani murmushi ta kuma yi ta ce, "Gwara a bar zancen kawai, kaftin." Sai kuma ta haɗe rai ta ce, "Ka san Allah, wallahi wallahi zan iya kashe ta in kashe kaina sannan kai ma in kashe ka, duk mu haɗu a lahira." Da mamaki ya dinga kallon ta ganin yadda take magana da gaske. Cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi duk ka ɓata min mood ɗina wannan zancen da kai, kaftin. Mu fa kaf zuri'ar mu ba a mana kishiya. Anti Salaha ma da aka yi ma satin amaryar uku ta bar gidan babu wanda ya kore ta." Shi dai Abu Turab kallonta kawai yake ganin da gaske ran nata ya ɓaci sosai. Dan murmushi ya ce, "Sai na dawo." Ta miƙe babu yabo babu fallasa ta ce, "Wai ina za ka da daddaren nan ne?" Ya ce, "Ban ma Umma sallama ba. Ɗazu gida kawai na je." Kau da kai ta yi ta taɓa baki sai kuma ta kalle shi ta ce, "To bari in saka hijabi mu je tunda ban taɓa zuwa gidan nata ba dama." Ya ce, "No. Ni kaɗai zan je. Duk ranar da kika shirya sai ki je ki gaishe ta." Da mamaki take kallon sa ta ce, "Ban gane no ba. Yanzu idan na je na yi laifi?" Ya ce, "E, saboda sai da zan je mata sallama sannan kika san za ki gaishe ta." Bai jira cewar ta ba ya nufi ƙofa, ta bi shi da wani irin kallo. Zancensa na sake yawo a kanta. Wai duk ranar da aka ce ya yi wata matar fa. Tab, shi me ma ya kai shi faɗin wannan mugun zancen? Ai daga ita ya rufe aure har ƙarshen rayuwarsa, ita ce farko sannan ita ce ƙarshe. Shi ɗin nata ne ita kaɗai. Tsaki tai ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta amma ba cikin daɗin rai ba. Abu Turab na fakin ya ɗau wayarsa ya dialing namba ya kai kunne. Wayar na fara ringing aka ɗaga ya amsa gaisuwar ta ce, "Ki turo ta ta amsar muku saƙo." Ramla ta ce, "Wa zan turo, yaya?" Ya ce, "Wacce ke gidanki." Kallon agogo ta yi don an yi isha sai kuma ta miƙe ta fita zuwa ɗakin Jidda. Jidda ta gama sa kayan baccinta kenan tana shafa turare kafin ta ɗau takardanta ta fara karatu saboda exam da take da shi gobe. Ramla ta shigo. Tsaye Ramla ta yi bakin ƙofar tana kallon ta. Jidda ta ajiye turaren hannunta ta ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ramla ta ce, "Wai saƙo za ki amso a ƙofar gida." Jidda ta dinga kallonta ta ce, "Saƙo kuma saƙon me kuma wajen wa?" Ramla ta ce, "Yaya Aliyu." Sosai gaban Jidda ya faɗi jin sunan da Ramla ta ambato. Jidda ta girgiza kai ta ce, "Saƙon me da daddaren nan? Maimakon ki ce ya shigo da shi ki amsa don Allah, ji fa ƙarfe nawa."
Ramla dai ta ma rasa abin da za ta ce. Jidda ta tafi ta ɗau takardanta ta zauna gefen gado irin ita ba za ta je ɗin nan ba. Wayar Ramla da ke hannunta ne ya fara ringing, ta ɗaga ta sa a handsfree tana kallon Jidda. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kuna ɓata lokaci." Ramla ta ɗan fara kama-kama sai kuma ta ce, "Yaya, ko dai in fito in amsa ni, ita na ga ta kwanta ne." A hankali ya ce, "Taso ta." Ta ce, "Wai dama exams." Katse ta ya ce, "Ki taso ta na ce." A hankali ta ce, "To yaya?" Ya katse wayar. Ramla ta kalli Jidda ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka duk abin da ya ce. Cikin murya ta ce, "Bayan yaya Ahmad bai sani ba, ba zan je ƙofar gida amsar saƙo ba. To gara ki kira shi ni dai." Ramla ta zaro ido ta ce, "In ce masa me? Salon ya kira yayan? Ke dai kawai ki sa hijabin ki, ki daure ki je ki ga saƙon me. Jidda ta girgiza kai da ƙyar ta ce, "Ni ba zan iya fita ba wallahi, duba fa agogo." Ramla ta ce, "To me yake so in ce mishi bayan kin ji yadda muka yi da shi?" Jidda ta kwanta kan gado ta lulluɓe ta ce, "Da gaske fa ba zan je ba, kawai ki kashe wayar ki gaba ɗaya. Tun da rana me yasa bai kawo saƙon ba?" Ramla dai ta rasa abin cewa tana tsaye sai ga kiransa ya sake shigowa. Ta zaro ido ta ce, "Na shiga uku, Jidda ki rufa min asiri ki tashi ki je. Ni dama ba ni ya kira ba. Bakin gate ne fa kawai za ki tsaya ya baki saƙon da ya ce ki juyo ki shigo. Wallahi ban san kuma me zan ce masa ba idan na ɗaga kiran nan." Ganin ya kusa katsewa ta ɗaga tana rawar baki ta ce, "Yaya kuma ga ta tana wanka ne." Ya ce, "Ramla." Ta zaro ido ta ce, "Na'am." Ya ce, "Miƙa mata wayar." Ƙarasawa ta yi ta ajiye wayar kusa da Jidda ta ce, "Ga ta." Jidda ta yi narai-narai da ido tana sauraron sa ya ce, "Fito ki amshi abin da na ce yanzu, minti 2 na baki." Daga haka ya katse wayar. Jidda ta miƙe zaune har hawaye ka idonta, Ramla na lallaɓa ta. "Ki daure ki je please Jidda, ai nan da ƙofar gida ne. Kawai yana miƙa miki sai ki shigo, kin ji?" Miƙewa Jidda ta yi daga kan gadon ta buɗe wajen kayanta ta ɗau hijabi har ƙasa ta saka sannan ta fita. Tunda ta isa gate gabanta ke faɗuwa tana fita ta ga motarsa ta ƙarasa tana tafiya a hankali. Ta tsaya kusa da motar ta tsaya cak. Sauke gilas ya ce, "Shigo ki amsa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka bani a nan." Yana kallon ta tare cikin ido ya ce, "Shiga na ce." Sosai hankalinta ya tashi ta rasa yadda za ta yi, da kansa ta ga ya buɗe motar. Ta matsa gefe ganin kallon da yake mata sai kawai ta shiga zuciyarta na bugawa. Amma bata kulle motar ba ya ce, "Kulle min mota." Ta zaro ido ta ce, "Don girman Allah ka bani saƙon koma, wallahi karatu nake, gobe na da jaraba, kaga dare yayi." Da kansa ya kulle motar ya tada motar. Hawaye shiga sauka a idonta ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka buɗe min in fita." Barin layin ya ba tare da ya saurare ta ba ta fashe da kuka sosai tana kallon shi cikin tashin hankali. Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da driving ɗinsa, jingina ta yi da kujerar tana kuka. A hankali bayan tafiyar kusan minti 20 ta ga sun shigo wani ƙaton shopping mall wanda wajen kamar da rana saboda fitilu da ya haska ko'ina. Ya nemi waje ya yi fakin, ita dai bin wajen take da kallo gabanta na faɗuwa. Sauka ya daga motar ya zaga inda take ya buɗe motar. Kasa kallon shi ta yi, shi kuma bai ce mata komai ba. Bayan 'yan mintuna ta goge idonta ta sauka daga motar ya kulle. Tafiya ya fara yi da farko ta ɗan yi jim ta bi shi da kallo. Amma tsoron kada ya ɓace mata ta bi bayansa da sauri tare suka shiga ciki. Tana bin wajen da kallo inda ya taɓa kawo ta ya mata siyayya. Washegarin ranarta na farko a gidansa ne. Kati ya ɗauka tana biye da shi ya miƙa mata handle ɗin yana kallon ta, sunkuyar da kanta ta yi ta amsa ya ɗau wani ya fara tafiya. Bin bayansa ta yi tana tura a hankali wajen turarruka ya nufa ya ce ta ɗauka. Ta ce, "Ni ina da turare da yawa." Bai kuma sauraron ta ba ya dinga ɗebar mata turaren ta dinga bin sa da kallo tana mamaki. Bayan ya gama ya tafi gun mayukan shafa da sabulu da shower gel su ma ya ɗibar mata. Ita dai binsa kawai take da kat ɗin hannunta. Duk wasu ƙananun abu na buƙatar yau da kullum sai da ya ɗibar mata har ta fara gajiya da binsa don sun siyi kaya da yawa. Wajen fat ta ga ya nufa. Ganin uban fat ɗin da ya ɗebo ba ta san lokacin da ta ce, "Ai na gida ba su ƙare ba." Yana juyowa ta sunkuyar da kanta ya ce, "Me ba su ƙare ba?"
Kasa cewa komai ta yi, ya zuba pads ɗin a cart ya bar wajen. Ta bi bayansa tana tafiya a hankali sai da ya ga cart ɗin ya cika sannan suka tafi wajen kayan ciye-ciye. Nan ma bai jira ya ce ta ɗau komai ba, ya dinga ɗibar mata duk wani abu da shi yake ci yana zubawa. Har kayan shayi duk sai da ya ɗaukar mata. Jidda dai sai kallon wani cakulet da ke side ɗinta take yi don Ahmad na kawo musu irinsa daga Abuja, cakulet ɗin kuma ba dai daɗi ba. Ta dangale shi ta ga ya yi bakin ɗinta yana duba wani tsadadden biskit. Kwasan cakulet ɗin ta yi kusan biyar. Ta juyo da sauri za ta zuba su a cart ɗin. Daidai nan shi ma ya juyo riƙe da biskit ɗin da yake kallo suka kusa cin karo. Juya masa baya ta yi da sauri, ta ji kamar ta nutse, ta rufe ido. Za ta mai da cakulet ɗin ta ji ya fusgo ta, ta yi narai-narai da ido tana kallon shi da manyan idonta. Ya amsa ya zuba su a ciki yana kallon ta shi ma. Ita ta fara sauke idonta, sauran siyayyar duk tana gefe har ya gama suka tafi wajen biyan kuɗi. A boot aka zuba ledojin kayan siyayyar. Wajen cin abinci nan ma ya shiga ya sai ice cream da pizza da shawarma sannan ya fito. Ita dai tana tsaye bakin motarsa tana jiran shi. Bayan ya shiga ita ma shiga motar ta yi. Cikin minti 25 suka iso ƙofar gidan Ramla. Jinginar da kansa ya da kujerar motar, ita dai jira kawai take buɗe lock ɗin motar ta sauka, amma sai ta ga ya ƙi buɗewa. Bayan minti 5 ta ji muryarsa a hankali ya ce, "Za mu fita Dubai gobe insha Allah, daga nan za mu tafi UK." Ita dai bata ce komai ba, ya juya ya kalle ta, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Allah ya kiyaye." Ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Zan yi 'yan watanni a can." Bata ce komai ba. Ya ce, "Kina da buƙatar wani abu ne?" Ta girgiza masa kai. "Wani abu kamar me bayan su Umma na yi min komai ne?" Ya dinga kallon ta ya ce, "Wannan ne amsan tambayar da na miki?" Ƙin cewa komai ta yi ya buɗe baki. Ya ce, "Buɗe baki ki min magana." Ta ce, "Ba na buƙatar komai." Shiru duk suka yi, ita dai wata magana ce ke cinta amma ta rasa ta ina za ta fara masa. Ji ta yi ya ce, "Kina da abin da za ki faɗa ne?" Ta kalle shi da sauri sai kuma ta ce, "Eh." Ya ce, "Ina jin ki." Cikin sanyin murya ta ce, "Ran nan Hajja ta ce wai kun je hayi an rusa gidanmu. Ba kowa yanzu?" Ya dinga kallon ta ya ce, "Sai aka yaya?" Ta fashe da kuka ta ce, "Babarmu da Bifalo fa." Ya ce, "Kina son zuwa wajensu ne yanzu?" Hawaye na sauka a idonta ta kalle ta ce, "Eh, ina so dan Allah." Ya ce, "Me za ki yi musu idan kin je?" Cikin rawar murya ta ce, "Ina son in gansu mana saboda na yi kewarsu. Ban taso na gani da kowa ba sai su. Na yi kewarsu sosai." Ta da motar ya bai kuma ce mata komai ba, ya rufa suka bar layin. Tafiyar gaba ɗaya cikin shiru. Bayan tafiyar kusan minti 30 suka iso titin hayin Rigasa. Tunda suka shigo hayi Jidda ta dinga bin anguwar tasu da kallo. Ta rasa wani irin farin ciki za ta yi a lokacin. Farin cikin nata bai bayyana a fili ba sai da ta gansa a layin gidan babarta. Ta kalle shi da farin ciki amma ta rasa abin da za ta ci. Shiga layin ya yi da motarsa, zuciyarta na bugawa ta ce, "Don Allah ka tsaya in fara shiga gidan iyan gaishe ta." Ya kalle ta sannan ya fakin ƙofar gidan Iya. Sauka ta yi daga motar da sauri ta shige gidan a guje. Ya sauka ya jingina da motar tasa ta ya bi ta da kallo. Iya na zaune tsakar gida da rediyon ta a hannu tana ma jikokinta da ke kwance saman tabarma fifita sun yi bacci. Jidda ta ware ido cike da murna ta ce, "Iya." Faɗawa jikinta ta ta rungume ta. Iya ta matsar da ita tana mata wani kallo daga sama har ƙasa sai kuma ta ce, "Jidda." Rungume ta Jidda ta yi ta ƙara yi lokaci ɗaya hawaye ga idonta ta ce, "Ni ce Iya, na yi kewarku." Iya ma ta fashe da kuka ta ce, "Ashe rai kan ga rai Jidda, ashe zan sake ganin ki a rayuwar nan." Jidda ta share idonta tana murmushi ta ce, "Gashi kin gani Iya." Iya ta miƙe tsaye tana sake ƙare mata kallo don ta tabbatar ita ɗin ce. Sai ta saki salati ta ce, "Daga ina kike haka Jidda? Ke ce kika da haka kamar Balarabiya?" Jidda ta yi murmushi ta kasa ce mata komai tana kallon ta. Iya ta ce, "Ke da waye yanzu haka, daga ina kike?" Jidda ta ce, "Yana ƙofar gida, in ce ya shigo?" Bata jira me Iya za ta ce ba ta tafi da sauri ƙofar gidan. Har sannan Abu Turab na tsaye yana rungume da hannunsa ta ce, "Wai ta ce ka shigo."
Kallonta ya dinga yi ta juya ta koma ciki da sauri, shafa kansa ya bi bayanta. Har ƙasa Iya ta durƙusa tana gaishe shi bayan ya shigo gidan, hakan ya sa ya zauna saman dadduma yana ɗan murmushi, a hankali ya ce, "Ina yini?" Iya ta rushe da kuka ta ce, "Wallahi da ka san irin taimakon da Allah ya baka ikon yi da ladan da Allah zai baka. Baka san adadinsa ba bawan Allah, ka taimaki rayuwar Jidda a sanda take tsananin buƙatar taimakonka. Ka ceci Jidda a daidai lokacin da take buƙatar ceto. Allah Ubangiji ya sa ka samu mai maka abin da kai ma maraini Allah nan duniya da lahira. Allah ya biya ka da aljanna, ya yalwata maka arzikinka, Allah ya baka ikon ci gaba da riƙe ta da amana. Allah kuma ya baku zaman lafiya tare na har abada, ya ba da zuri'a ɗayyiba." Kuka kawai Iya take kamar jinin ta ce Jidda. Jidda dai duk jikinta ya sanyi, ta sunkuyar da kanta jin maganganun Iya. Shi ma kawai murmushin ƙarfin hali yake yana kallon tsohuwar, a hankali ya ce, "Amin, na gode mama." Iya na ƙwalla ta ce, "Wallahi ki riƙe shi Jidda, kaf duniya a yanzu dai ba ki da kamar sa. Shi ne uwarki, shi ne ubanki. Ya maki abin da a cikin kashi 100 na mutane ba za ki samu kashi 2 da za su iya miki ba. Ya fidda rayuwarki cikin kunci, maraici, tsanani da baƙar wahala. Ya yi miki duk abin da a lokacin da yake tsananin buƙatar su. Domin zai janyo miki butulce masa a rayuwar nan? Ki yi masa halacci yanda ya miki. Jidda gashi wai yau ke ce, sai da na miki kallo kusan uku sannan na gane ki. Ba don muryarki ba wallahi ba zan yadda ke ɗin ba ce. Sosai jikin Jidda ya yi sanyi wanda ba ta san lokacin da hawaye ya dinga sauka a idonta ba. Tana kallon Iya. Kallonta kawai Abu Turab yake babu ko ƙifta. Iya ta ce, "Ki riƙe shi ki masa biyayya, ki riƙe ‘yan uwansa da duk wani nasa Jidda, da abin da za ki iya biyan ba abin da za ki iya biyan shi da shi, kuma da hakan ne za ki biya shi kenan in gaya miki. Na ce ki masa biyayya, wallahi ki masa biyayya. Allah kaɗai ya san sadaukarwar da ya sabida ke. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya na har abada. Na san ba kuma kai ga shiga gidan Hansai ba, amma idan za ku ji ta nawa ba sai kun shiga ba, ku yi tafiyar ku kawai. Hansai ba ta canja ba dai daga yadda kika santa, sai ma dai abin da ya faru." Jidda sai goge hawayen da ya tsaya mata take. Abu Turab ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ajiye ma Iya ya ce, "Ki yi haƙuri mama, babu yawa wannan. Insha Allah zan sake dawowa gaishe ki. Sannan zan ɗauke ki in kai ki inda muke." Iya ta ce, "Wallahi gaisuwar da kuka zo min ya isa, ya wadatar, ba sai ka bani kuɗi ba yaro na." Miƙewa yana kallon Jidda ta kasa daina kuka. A haka dai Iya ta raka su ƙofar gida tana cewa, "Ba sai kun je gun Hansai ba, ku yi tafiyar ku. Allah ya muku albarka ya ba ku zuri'a ɗayyiba." Cikin sanyin murya Jidda ta ce, "Iya, ba zan iya tafiya ban shiga na gaishe ta ba." Iya ta ce, "To shikenan Jidda, Allah Ubangiji ya kare ki daga sharrinta, ku shiga kawai. Akwai Allah." Abu Turab bai hana Jidda ba, suka ƙarasa ƙofar gidan nasu da kafa, gabanta na faɗuwa ta shiga gidan, ta ma kasa ko sallama saboda fargaba. Hansai na zaune a tsakar gida tana fifita, ga kwanon abinci a gabanta, tana cewa, "Yau ba gwara ma ya mutum ba ko za a rage mugun iri, duk fa haɗin bakinsa da uban kuɗi da aka dinga lafta masa aka siyar min da ‘ya. Ban ji ba ban gani ba. Yau wata dai kusan 5 kenan. Kuma wallahi gaya miki ne kawai ban yi ba, amma so nake na haɗa 'yan kuɗaɗen wankauna na kai gidan Malam Hamisu a sake danne tsinannen, kada Allah ya miƙar da shi. Kaf ba ni da maƙiyi irinsa a duniya yanzu kam." Zulai da ke kwance tsakar gidan da ɗaurin ƙirji ta ce, "Ai ko da an ce yana can shika rai a hannun Allah baya gane duk waɗanda ke kan shi. Aiki ma za a masa sai kuma jikin ya daɗa susucewa. Kin ga babu zancen aikin sai ya farfaɗo kuma." Jidda ta kasa shiga gidan, gabanta sai faɗuwa yake, ta dinga karanto addu'o'i a ranta. Zulai ce ta hango Inuwa ta ce, "Waye a tsaye a nan, ko Bibalo ce?" Hansai ta ce, "Bibalo ai sai ƙarfe 12, ƙila wani shegen ne ya tsaya min bakin ƙofa yana min laɓe." Jidda ta rintsa ido ta ƙarasa shiga tsakar gidan. Duk suka tsaya kallon ta don akwai hasken wata sosai tsakar gidan. Hansai ta ajiye maficin hannunta tana kallon ta daga sama har ƙasa ta ce, "Waye wannan?" Da ƙyar Jidda ta ce, "Ni ce babarmu."
Zulai ta miƙe a gigice tana sake gyara ɗaurin zanin ƙirjinta ta ce kewa.
Hansai dai ta hangama baki tana kallon Jidda daga sama har ƙasa. Can ita ma ta miƙe ta nufe ta tana sake ƙare mata kallo kamar ta ga aljana. Kamar ta ga aljanna. Hawaye ya shiga sauka idon Jidda, ta durƙusa ƙasa cikin sanyin murya ta ce babarmu. Hansai ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce to alhamdulillah, yanzu saura in kai ma badalan kan dutse cikon kuɗinsa, aiki kam ya ci alhamdulillah. Allah ya maido min da ita gida da ƙafafuwanta.
Wani shewa Zulai ta saki da ƙarfi tana gode ma Allah ita ma. Jidda dai kallon su kawai take. Hansai na sharɓar majina ta ce tashi mu shiga ciki. Tashi Jidda ta yi ƙarfin halin cewa ba ni kaɗai ba ce. Hansai ta kalli Soro da sauri ta ce ke da uban waye? Jidda ta sunkuyar da kai ta ce ni da shi ne. Daidai na Abu Turab ya shigo kamfan ɗin don gaba ɗaya hankalinsa ya ƙi nutsuwa shiga Jidda gidan ita kaɗai. Hansai ta ji mugun faɗuwar gaba ganinsa ta ce, ya za ka afko mutane gida haka kanka tsaye, kai waye? Yana kallon Jidda ya ce idan kun gama gaisa taso mu tafi. Ina latti. Hansai ta gwalo ido ta ce ku tafi ina? To wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya malam. Babu inda ‘yata za ta daga tsakar gidan nan, ko taku ɗaya ba za ta yi daga nan ba. Ku je ina, lallai sannunka. Tana wuci ta ƙare maganar ta ɗago Jidda da zuma shigar da ita ciki tana cewa tashi don ubanki, idan kin sake fita ko nan ƙofar gida Allah ya tsine min albarka ya yi min. Daga ƙasa har sama Abu Turab ke kallon Hansai da wani yanayi can ya ce kin manta ita ɗin matar aure ce? Hansai ta mulmulu wani uban zagi ta ce faɗi duk uban da ka kashe, ni mai iya siyar da gidan nan ne in biya ka, a gidan uban wa ta zama matar aure. Ka ɗau min ‘ya ka tafi ka lalata min ita ka ce min matar aure ce? Abu Turab na kallon Jidda ya ce zo mu tafi. Jidda hawaye na sauka idan ta ta kalle shi sannan ta kalli Hansai da ke ƙoƙarin janta zuwa cikin ɗaki cikin kuka ta ce babarmu. Hansai bata saurari me za ta ce ba ta wanka mata wani mummunan mari da ya sa ta ji ɗib ta kuma kai mata wani tana wuce ta ce rufe min baki don ubanki. Bai san lokacin da ya ƙarasa kamfan ɗin ya fincike Jidda a hannunta ba ya ce kin yi na farko kin yi na ƙarshe. Kin kuma ci albarkacinki na matar babanta da wallahi sai na rama mata. Daga haka ya nufi Soro da Jidda. Hansai ta lafta wani iban ihu ta bi bayan su tana kunduma zagi ta ce idan Jidda ta sake barin gidan nan shegiya aka haife ni wallahi babu inda za ta je kuma ka cika min ‘yata. Ganin tayo kansa Abu Turab ya kwashe ta da ƙafa sai ga ta a ƙasa. Ya buɗe gaban mota ya saka Jidda da ke ta kuka sannan ya kulle ya zaga ya shiga driver seat. Zulai ce ta fito da katon tabarya tana ihu wai jama'a su kawo musu ɗauki. Hansai ta miƙe a rikice ta amshe taɓaryar da duk ƙarfinta ta buga gilas ɗin ɓangaren da Jidda take. Ihu Jidda ta fasa a tsorace ya fusgo ta jikinsa ta yi lamu don sai da gilas ɗin ya yi tsawa. Hansai ta shige gaban motar kamar mahaukaciya tana cewa da dai ka tafi da Jidda gwara ka kashe ni, ka kashe ni ɗan banza. Zan ga ta inda za ka bi, ai sai dai ka take ni babu inda za ka kai min ‘yata ɗan yankan kai. Abu Turab ya ruba sosai sannan ya taho a guje wani uban tsalle Hansai ta yi ta kauce sai ga ta da Zulai kwance a ƙasa ya ja motarsa a guje ya bar layin. Kuka kawai Jidda take kamar ranta zai fita har suka fita titin hayi bai ce mata komai ba.
Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.